Bani mamaki yake. Akwai wani ɗan siyasa irin yana magana haka, wani malami ya yi ƙarya lokacin da suna Maka, yake cewa akwai lokacin da aka zo fa za a rushe Ka'aba. Wai mutane suka taho, mutane 100,000 da 20,000 da 4,000, wai suka zo a dawakai za su rushe Ka'aba a wannan lokacin. Kawai da ya kalli wannan malamin ya ce da Allah malam ku ringa yin wa'azin da za a yadda. A wannan lokacin ina mutanen?
Da kyau.
Ina dawakai, ina ma abincin doki, ina ma hanyar garin da duk duwatsu ne.
To ai su Laraba ma ba su da doki. Laraba raƙumi ne da su.
To gabaki ɗaya na gaya ma mu mutanen mu gaba ɗaya an wanke musu ƙwaƙwalwa da sunan addinin musulunci.
Dokunan da suke da shi bai taka kara ya karya ba, amma al'adar Balarabe shi doki dai isu kuwa da shi, amma al'adar Balarabe wannan ne da shi, raƙuma ne da shi, tunda raƙumi shi ike haƙuri da yunwa da ishirwa da zafi. Doki kuwa shagwababbe ne, doki yana buƙatar abinci da kuma gyara, wanda su kuma Laraba ba su da wannan abincin a wannan lokacin.
To ka duba, to haka gabaki ɗaya mutanen mu, to shi yasa kamar yadda ka faɗa wannan yaƙin yana da gaske, dole mutanen mu sai ana wayan musu da kai. Dan akwai wani wanda na ji ma yana faɗa yake rantsuwa yake cewa wallahi a wannan littafin na Bukhari da Muslim ƙaryar da take ciki yawa ne da ita.
Ai baka sani ba, yanzu a Saudiya littafin Bukhari wa Muslim ana nan ana tantance shi. Bukhari wa Muslim ɗin ma ba a san ma asalinsa ba. Ana nan ana tantance shi, yanzu an gano yawancin hadisan ma duka ƙara mutane suka sana shi, yasa gaba ɗaya mutum baƙi ake wulaƙanta shi, ake kaskanta, ake cewa la farqan bain al-aswad wal abyad illa bit taqwa. Hada kullu ashiya ana wannan duk abubuwa ana nan ana ta bincike, ana nan ana ta bincike, akwai ƙarye-ƙarye, akwai san rai a ciki. Manzon Allah fa dai koma ga Ubangiji layi ɗaya babu rubutu har ya bar duniya, sallallahu alaihi wasallama. Ce ice kar ai rubutu don kar a ƙara mar abin da bai faɗa ba a ce ya faɗa. Amma ku duba ku wannan littattafai, Sahih al-Bukhari, sahih, to wa ina Qur'ani ne? Bukhari fa bai san manzon Allah ba. Ha, ko kuma Ibn Taymiyyah ko Abdul Wahhab, duk littattafan sa muke karanta. Kuma waɗannan wasu ma da suka bayan manzon Allah ya mutu da shekara 500 wasu ma aka haife su. To ta kaka za a ce mutum bayan manzon Allah ya mutu da shekara 500 da shekara 600 kuma a zo a ce yayi littattafai, wannan shine kuma addini? An bar addini na manzo din, adalcin manzo, tsarkakar manzo, zaman lafiyar manzo, shugabancin manzo, yanda ya haɗa kan musulmi da Kirista da Yahuda da waɗanda ba su da addini, duk an kawar mana, an ce wai ba mu da mikiya sai waɗannan. To ai yanzu ga gaskiyar nan ta fito.
To alhamdulillah. To ka duba fa, ni wallahi na yi mamaki da ya faɗa ya ce tun muna yara za ka ji ana Bukari wa Musulmi wane ne, ashe wai ƙarya ce ma a ciki.
Ƙwarai.
Na ce to wannan abin ma duk fa wannan ne.
Wallahi duk wannan ne.
Ina takaici yadda mutanen mu gaba ɗaya suka ɗau al'amarin addini kamar wani abu wanda ya ma fi rayuwa gaba ki ɗaya. Wanda kuma akwai nassi fa na aya a cikin Alƙur'ani mai girma wanda yake cewa Allah subhanahu wataala yake ga Annabi Muhammad yake ce masa ga darajar Ka'aban nan fa cewar ran mumini guda ɗaya ma ya fi ta gaba ɗaya.
To ai da ka kashe mutum ɗaya gwara ka je ka ruguje Ka'abar gaba ɗaya ma.
To.
Ka'abar gaba ɗaya da ka kashe mutum. Tsaya ka ba fa mumuni ba. A'a, dakata ka ji. Ran musulmi, ran Kirista, ran Bayahude, ran wanda ba shi da addini, da ka kashe rai na mutum, mutum aka ce ba musulmi ba. Da ka kashe ran mutum gwara ka je ka ruguje Ka'aba. To amma yau mutum ya ga dama ya ce ka zagi manzon Allah ya kashe ka. To a ina aka samu wannan? A tarihin manzon Allah mun taɓa jin ya tafi wani ƙauye na waɗanda ba su da addini ya afka ya kashe su, sun ɓata ma sunan addini. Wallahi kusan ƙabilar ku wallahi tana da muhimmanci. Yanzu Balarabe in ka ce masa da ƙabila da addini ya ce ƙabila ta ba da ƙabila ta zuba addinin izo. Ba
wani Laraba wallahi suna riƙe da wannan surkullan, wallahi sai mu.
Wallahi.
Balarabe wai yau wai yau wai ai wannan surkullan ba zai ma ai a waƙe, ai mu yaudara kanmu ne a waƙe ba zai
A Afirka ma mu ne kawai Hausawa, ko su Fulanin ai ba, ko su Fulanin da Yaraba da Ibo ai ba haka suke ba. Amma bakar fatan mu Hausawa mu aka cusawa mu ki uwar mu, mu ki uban mu, mu ki kowa.
Mu ki ƴan uwanmu, mu riƙe addini. Kuma addinin ba ga ai ga addinin nan ana iban matan mu ana kai masallaci ana faɗi. Wannan shine addinin? Ga addinin nan pilots ɗin Fulani suna saka, suna ɗaukar jirgi, ko Christopher Musa bai sani ba ma, suna zuwa suna kashewa Hausawa. Ko kun san wannan abin da aka yi Christopher Musa bai sani ba? Bai sani ba yadda aka yi sani.
Gaskiya ne, zai iya yiwuwa. Ai maki wannan mutanen.
Dan su ɓata wa Christopher Musa suna.
Duk abin da aka ce.
Ku koma mu san ta'addanci na ɗora muku. Ku koma mu san.
Eh, ai da yadda Allah, bi iznillahi ta'ala, asirin su ne zai ta tonuwa.
Insha Allah.
Asirin su ne zai ta tonuwa. Ai mutanen nan ai sun ha'ince mu wallahi. Wallahi sun zalunce mu, ai ko barin su muka yi wallahi Allah ba zai bar su ba.
A'a, ba za ma mu bar su ba. A'a, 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 wannan wani irin zance ne? Wani irin mu bar su? Sai mun ɗau fansa. Kowa i nemi bindiga. Kowa i nemi bindiga i kare kansa. Wannan wani irin zance ne?
Wanda ka shigo nan Bahaushe ne ko Bafulatani ne?
Wannan wani irin zance kake? Ko basu kuka yi Allah ba zai bar su ba. Wannan Allah? Allah ce ice in an kashe ka, duk wanda kai dakata in sa maka. Wai wannan kwa lafiyar ka? Wace irin magana kake wannan? Dakata, dakata ka ji. Yace a gidansa babu abinci, mutum izo gurin manzan Allah, duk irin addinin da kake faɗa kake tunƙaho baka yi manzo ba. Mutum izo gurin manzan Allah ice ba da abincin yau bare na gobe. Manzan Allah ba abinci ibahi ba, ce ice me a gidanka? Yace yana da igiya, yana da gatari. Yace tafi ka ɗauki igiyar da gatari ka tafi jeji ka je ka nemo abinci da kanka. Sai kwana 3 ya koma gurin manzan Allah, wannan mutumin ice iktafaitu bitta'am, abin da nake ci a gidana ya isa har ma zan bai wani. Zuciyarku, wannan zuciyar taku da aka ruguza ta yanzu, da Ɗahir Bauchi zai kiran ku jihadi za ku fita, da Zazzagi zai kiran ku jihadi za ku fita, da Gumi da Fantami za su yi kiran ku jihadi za ku fita, da Ƙariballa zai kiran ku jihadi za ku fita. Amma iyayenku ana zina da su a gabanku, ‘ya'yanku ana zina da su a gabanku, matanku ana zina da su a gabanku. Yake kuna da mutuwar zuciya, an ce muku wai Fulani ‘yan uwanku ne. A ina Fulani suka zama ‘yan uwanku? Wannan bam ɗin da Bafulatani pilot ije jefa Hausa ‘yan uwanku ya kashe su, wannan shine ɗan uwancin? Ko kuma iyayenku da ake ɗauka ake kai masallaci ake musu faɗe shine ‘yan uwancin? Ko kuma matarku da Bafulatani zai zo da kuna da mutuwar zuciya ya hau kan gadonku a gabanku yana amfani da matarku, ya release a gabanku, ya ce ku kama kaza kuma ku kama ku yanka ku bai matarku ta dafa ta ci, da yake ku asararru ne ba ku da zuciya. Allah wadaran naka ya lalace. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kakanninmu ba haka suka yi ba. Wannan ƙasar Hausa ɗin da aka zubar da jini aka kafa ta. Bahaushe ba margo ba rago ba ne, ba soko ba ne, ba sabna ba ne, amma an samdabtar da ku da addinin ƙarya. Wani addini ake a ƙasar nan? Buhari, Tirmizi, Anas, Abu Maja, Ibn Taimiyya, Abdul Wahab, Ahmadu Tijjani, Ɗan Fodiyo, Ƙariballa, wane ne, Abdulkadir Jelani, duk shirman banza shirman wofi ne. Kun ƙi, kun bijire wa Allah, kun bijire wa manzan Allah, kuna bautar wani Allah ba Allah ba. Kun bar Ƙur'ani, kun bar maganar manzo sallallahu alaihi wasallam da yake zaburar da mu mu kare al'ummar mu. Manzo ya yi yaƙi har haƙori aka cire masa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, annabin Allah, wanda tun yana ɗan jinjiri magana, an gicciye shi, an zubar da jininsa don saboda al'ummarsa, inda ku mutuwar zuciya ta hana ku. Daga musulmin har kiristocin na Hausa duka banzaye ne ku. Ina jarumtar? Addinin musulunci addinin jarumta ne, addinin kiristanci addinin jarumta ne. Idan kai kirista ne, Annabi Isa wacce azabar ce bai sha ba nan saboda al'ummarsa? Gicciye shi aka yi, aka zalunci tun yana ƙarami ake zaluntarsa, da aka cire shi ma daga Jerusalem aka mai da shi Egypt, da shekara 7 aka dawo da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba wulaƙanci da ƙasƙanci da ba a yi mar ba, sai da iyaƙi saboda ana kamar hari. Manzan Allah bai taɓa zuwa ya yaƙi wata al'umma ba. Da ana yaƙinsa ya nuna irin wannan sakarcin da ku kuke yanzu na wai haƙuri.
Aya Allah ya saukar masa ice ka fita ka kare al'ummarka. Ba ma haka ba, ya alai ɗinsa da Yahudawa da Kiristoci da 'yan gargajiya da Musulmi suka haɗu suka yi alai, suka yi kwamati tare don saboda an kawo musu hari su kare kansu. Ina zuciyar ku take a yau? An raba mu da 'yan uwanmu Kiristoci, an raba mu da 'yan uwanmu 'yan gargajiya, an raba mu da 'yan uwanmu 'yan Middle Belt, an raba mu da 'yan uwanmu Ibo, an raba mu da 'yan uwanmu Yarabawa. To yanzu gari ya waye. Takalmin Bayarabe ya fi darajar duk Fulanin duk duniya a idan mu Hausa a yanzu. Takalmin ɗan Ibo ya fi darajar duk Fulanin duk duniya a idan mu. Takalmin ɗan Middle Belt ya fi darajar duk ba Fulatin da ake duniya ake taka doron ƙasa. Ibo su ne masoyanmu, Yarbawa su ne masoyanmu, 'yan Middle Belt su ne masoyanmu, muƙiyanmu su ne Fulani. Ba mu da muƙiya a duniya sai Fulani, kuma dole sai kun nemi makami. Ku nemi makami ku kare kanku, lokaci ne i. Kira malamanmu suke, ja mana hankali malamanmu suke, kuma nemi makami mu kare kanmu. Turje gida aka saya mar Bola Ahmed Tinubu, an kai hari gidan Turje, an ragargaza gidan kafin a kai hari din. Bello Matawalle ido kamar ice ka kauce za a kawo hari. Ku fito ku shiga siyasa. Babu wata al'umma da za ta ci gaba babu shugabanci. Yarabawa yanzu kowa ya san mun rabu da Fulani. Ibo yanzu kowa ya san mun rabu da Fulani. Kuma mun san wannan bam da aka yi Fulani ne suka kashe mu, ba Christopher Musa ba ne. So ake a ɓata wa Christopher Musa suna akan ya faɗi gaskiya. So ake a ɓata Bola Ahmed Tinubu suna akan lokacin da aka shi sarkin Gobir ya ci musu mutunci, ya ce a kawo ƙarshen ta'addanci. Ya ci musu mutunci, ya ce na ba ku minista ƙarami da babba, to ku je ku yaƙi 'yan uwanku. Magana ce ta sirri, amma dole ne in fito in kaɗan gutsara muku ita. In ba ku sani ba, abin da na sani ku ba ku san shi ba. Bola Ahmed Tinubu yana rawar gani a kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan. Kuskurensa ɗaya da ya ɗauki Atiku Abu, da ya ɗauki Badaru, ya ɗauki Matawalla Ibasu, kuma abin da iyi ya yi abu ne na cikin hikima. In kana da ɓarawo ba shi ajiyar kaya na kar isa ce ka. Ku faɗar da al'umma su daina wannan daƙiƙancin Allah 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 Allah. Akwai mutumin da ya ce da manzon Allah, ya Rasulullah, ni bana bacci da daddare. Ya ce mai isa? Ya ce da rana in yini ina sallah, nemi ɗan abinci, da daddare kuma bana bacci. Manzon Allah ce ni kuma kaga na yi bacci na haɗu da iyalina da kuma rayu da rana. Addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, na yafiya, na jarumta. In aka taɓa mutum i taɓa. A addinin musulunci kar ka fara, kar ka yi ta'addanci, ka yi adalci, ka zauna lafiya da maƙotanka. Kowanne addini suke ka girmama su, haka manzo iyi. Manzon Allah ya girmama duka maƙotansa. Bai Yahude ne yake zuba manzon Allah shara, ya kwana uku bai gan shi ba, ya tafi gidansa. Ce me ika ka gidana? Bai Yahude ya tambayi manzo. Ya ce kwana uku ban ga shara a gidanka ba, a ƙofar gidana ba. Aka ce baka da lafiya, na zo duba ka. Wannan shine halin manzo, adalci da zaman lafiya. Amma an ce mana Kiristoci su ne miƙiyanmu, an ce mana Yahudawa su ne miƙiyanmu, har ma wala tarda anka al yahudu wan nasara hatta tatba millatakum. Shi kansa Qur'anin sau nawa ana buga shi a ƙone shi. Dan an ɓoye muku, ni tsaya in fito in faɗa muku. Live nake kuma ina recording zan yaɗa. Sau nawa ana buga, a yanzu akwai ƙur'anai daban-daban uku, Morocco da nata, Saudiya da nata, Dimash da nata, kuma duk an ce su ne musulmin. Jahilci da rashin neman ilimi, kun zauna ƙarƙashin waɗansu 'yan luwaɗi, fasikai, mazinata, suna shirya muku ƙaryayyaki da sunan addini. Ƙur'ani sau uku, sau nawa? Na farko da manzo Allah ya mutu babu wani rubutu, babu hadisi ko Ƙur'ani, amma an saukarwa da manzo. Da in mutu aka buga, kowanne daga cikin sahabban manzo Allah ya buga nasa. Duk an ɓoye muku wannan gaskiyar. Ku tafi ƙasar Laraba za ku samu wannan maganar. Live nake wannan maganar, zan ɗora kuma a shafi na. Ko wani rikodin ma ai kun ji, a'a ni zan ɗora a shafi na. Tuni ni na ce muku ƙabila ta tafi addini, Hausa ta fi musulunci a gurina.
In ba Hausa babu musulunci a gona.
Gaskiya ne, Hajiya.
Ba ga Hausa ana ibinsu a kai masallaci a musu faɗe ba? Wa ake musu faɗan? Waɗanda suke ƙarya su musulmi ne. Ba Kiristoci suke wannan abun ba. Ba Yahuda ba suke, Fulani ne wanda suke cewa wai ɗan Fodiyo ɗan ta'adda, la'anatalla ale, la'anatalla ala kullum jami'al Fulani. Ku zauna kuna wani zancen wai Allah ma ba zai ƙyale ba. Allah ya juya muku baya domin ba ku bi umarnin Allah ba. Manzan Allah ya ce da wannan mutumin, da rana ka yi ni kana sallah, da daddare ka yi ni kana addu'a. Ya ce ni kwa da rana in nemi abinci, da daddare kuma da kwanta da iyalina. Ya ce asa ya abd wa asa ma'ak, as-sama la tumtar zahaban wala fidda. Babu wani Allah da kake nema, Allah ba zai dafa maka ba. Da Allah zai dafa maka, ai da ya dafa maka, to ka bar hanyar Allah din, dan haka Allah ya bar ku. Hausawa, Allah ya bar ku domin kun bar hanyar Allah. Hanyar Allah, ku nemi makami, ku kashe Fulani in sun kashe ku, ku afka wa Fulani in sun afka muku. To shine Allah zai dawo muku, shine Allah zai kalle ku. Allah ba zai kalle ku ba. Ana zina da iyayenku kuna kallo kuna Allah. Ana kashe iyayenku kuna kallo kuna Allah. Allah ba zai kalle ku ba, Allah ya juya muku ba, Allah yana fushi da ku, kuma azabar wutar jahannama ce za ku shiga, kaskanci a duniya, kuma ku shiga wuta ranar gobe kiyama, saboda ba ku ba abin da Allah din ice ba. Wannan tsinan nan ne a gabansa za a yi uwarsa faɗe kuma irayu, kuma wani tsinan ne ma har a ce uwar faɗe idan wai idan irayu, ita ma tsinan ya dan ta rayu, shi ma tsinan ne mijin dan kar a datsa hannunsa. Miji da mata fa aka tsayar da ƴaƴansu, aka tambayi mijin wannan wace ce? Ce matata ce, waɗannan fa ƴaƴana ne. Aka ce to ɗanka ya hau kan uwarsa, in ba haka ba za mu daddatsa hannunka, da yake la'antacce ne. Uwar da yake ita ma la'antacciya ce, ɗan shi ma da yake la'antacce ne ya hau kan uwarsa bayan ya gama zinar da ita, domin zina ce, domin sun yadda wannan ba faɗe ba ne, zina suka yi, kamata a kashe su waɗannan su biyan. Shi ma mijin a kashe shi. Bayan an yayi uwar zinar kuma aka ɗauka aka tafi da ita jeji da suka biya kuɗi. To da wacce fuskar za ta kalli ɗanta la'antacciya? Da wacce fuskar tsinannen albarka zai kalli uwarsa? Shi mijin da wacce fuskar tsinannen albarka zai kalli matarsa da 'ya'yansa? Lusaran banza, lusaran wofi, marasa zuciya, wanda ba ku san darajar kanku ba, ba ku san mutuncin kanku ba, wanda tsoron Fulani ya shiga zuciyarku, kuna ganin Fulani wuta da aljanna a hannunsu take. Wa'annan bararojin, wa'annan ba su da asali, wa'annan bararoji, 'ya'yan zina, 'ya'yan cire, 'ya'yan gaba da alfatiya, gypsy, waɗanda ba su da ƙasa, ba su da al'ada, ba su da tarihi, ba su da tufafi, ba su hatta harshen tsinannin albarka, tsinannin albarka, tsinannin albarka, sun fashe da Hausa suke magana. Wannan wani irin mutane ne ku? Ba ku san darajar kanku ba, ba ku san mutuncin kanku ba. Waɗanda suka zo a ƙasar nan a ƙasƙance, a wulaƙance. Ku duba ku ga yadda ake musu a Ghana, ana korarsu, ku ga yadda ake kashe su a Mali, ku ga yadda ake kashe su a Burkina Faso. Ku nemi makamai mu afka musu, mu ɗauki fansa. Duk wanda zai ji magana ta Bahaushe, ka nemi makami ka afka wa Bafulatani da yake cikin gari, shine goal ɗinmu, shine hadaf ɗinmu. Waɗannan Fulani da suke cikin gari ba sa jin Fulatanci. In an kashe ‘yan uwanmu a ƙauye, mu kashe a cikin birni. A Kano kake, a Katsina kake, a Jigawa kake, a Zamfara kake, a Sokoto kake, a Zaria kake, ka kashe Bafulatin da yake wannan gurin. In an kashe 10, mu kashe 10 na cikin gari. Waɗannan Fulani da suke cikin gari su ne za mu ka kashe su, mu ɗauki fansa a kansu. Ba mu da mafita he wannan. Gwamnati na daidai gwargwadonta, Christopher Musa yana daidai gwargwadonsa. Fansa za mu ɗauka, sai mun zubar da jinin Fulani. Kuma dole sai mun dasa 'ya'yanmu ƙiyayyar Fulani. Dole yaro ƙarami ka zaunar da shi ka caccaka masa ƙiyayyar Fulani. Dole sai mun kore su. Kowanne mutum isa a zuciyarsa Fulani sai mun kore su daga ƙasar Hausa. Yanda ake musu a Mali, shekaru 4 kawai a Mali. Duk abin da kuka sani a Mali a hannun Fulani yake. Shugaban ƙasa ba Fulatani, mataimaki ba Fulatani, hafsan hafsoshi ba Fulatani, gwamnoni Fulani, ciyamomi Fulani, duk wanda ka sani a Mali gaba ɗayansu Fulani ne. Yau babu ko mai unguwa a Mali, babu. Ba Fulatani babu. Ana kashe su kamar fari, ana korarsu.
Lusaran banza, lusaran wofi. Shugaban Mali matarsa ba Fulatana ce, da ta taso za ta yi iskanci. Me i shegiya halakar da ita wata i ko kuma kulle ta i da ita da 'ya'yan gaba ɗaya ba a san inda suke ba. Yana kuma kashe 'yan uwan nata, yana ragargazar su. Aure baya hana ka kare kabilarka. Bafulatanar banza, fasikai, mazinata, wanda duk inda mace Bafulatanar take he ta yi zina. Kuna auren datti, zubala, shara, ƙazanta, najasa. Kuna haɗa jini da najasa. Ku 'ya'yan tsarkakakku, 'ya'yan halar wanda kuke da tushe, kuke da asali, kuke da al'ada, kuke da tsarkaka. Wanda tun kafin musulunci izo Bahaushe baya zina, kuke auren mazinata suke haifa muku shegu a gida. Duk inda Bafulatani ike mazinaci ne, fasiki ne, ɗan ta'adda ne, ba su da tushe. Babu Fulatani da ce maka ga asalinsa, ba su da asali, gypsy ne. Ku rubuta a wayar ku me ake nufi da gypsy. Fulani da inda suke gypsy ne. Gypsy ne. Kuna haɗa jini, kuna gurɓata jinin ku tsarkakakke, kuna haɗa shi da najasa. Ai Fulani najasa ne. Kashin Bahaushe ya fi duk Fulani duk duniyar nan daraja ko a gurin Ubangiji. Kashi na Bahaushe darajarsa ko a gurin Ubangiji ta fi duk Fulani duk duniyar nan daraja. Ya kamata ku tashi daga barci, kuma ku ka shiga shafuffuka daban-daban. Akwai wani Bafulatani ya fito yana zagin maƙotanmu, 'yan uwanmu bare-bari. Akwai Arewa People yana zagin bare-bari a matsayin shi Bahaushe ne. Don haka ku tashi daga barci, ku ka bibiyar su. Duk wanda izagi bare-bari, ku ce wannan ba Bahaushe bane, ba Fulatani. Mu Hausa muna tare da ku bare-bari, ku ba mikiyanmu bane, Fulani ne mikiyanmu. Fulani su ne mikiyanmu. Ba mu da mikiya a duniya sai Fulani. Sai kun dasa 'ya'yanku ƙiyayyar Fulani, sai kowa ya kwana da niyyar tashi cewar za a wayi gari yanda aka yi musu a Mali, a Burkina Faso, yanda a yau a Ghana ga sunan ana nuno su a social media ana korar su kamar dabbobi, sai mun yi musu haka. Mi wa Allah godiya da aka yi wa Bazoum juyin mulki, dan uwanmu ne Bahaushe yake mulki a Nijar. Mi wa Allah godiya gwamnatin kamar idan ta a buɗe ike. Mi wa Allah godiya babu ta inda Bafulatani yau zai shigo ƙasar Hausa ice zai cutar da mu. Wa'annan mutane fa sai mun yaƙi. Ku nemi bindigu, ku nemi makamai, ba mu da mafita sai mun nemi makamai. Wannan audio zai amfanar da ku, wanda kuka naɗa ina fata ku yaɗa shi gabar da yamma, kudu da arewa. Wanda bai naɗa ba ku koma Jaruma Hausa Global, Jaruma Hausa 24 da kuma musan ta'addancin ɗan fodiyo, TikTok, Facebook da
Hajiya, baki faɗi rana ba, baki faɗi rana ba.
Zan faɗi ranar. Yau muna 13 ga watan 1 shekara ta 2025, kuma suna na Kaltum Alim Bajitami. Zan maimaita, duk inda Bahaushe yake ka nemi makami. Zan daɗa kiran ku, idan aka kashe Hausawa a ƙauyukanmu, muka ji labari an kashe Hausawa 10, Fulanin da suke cikin gari, waɗanda muke tare da su, waɗanda muke sallah da su, waɗanda suke maƙotanmu ne, mu kashe 10. Mu kashe 10. Malami ne kana sallah a bayansa, kashe shi. In aka kashe ɗan uwanka, fansa za ka ɗauka. Mu ba za mu fara ba, amma in sun fara, waɗannan duk da suke cewa 'ya'yan Hausawa ne ba sa jin Fulatanci, waɗannan su za mu fara kashewa, domin su ne manya-manyan 'yan ta'adda. Wannan ta'addanci fa da ake shiryayye ne, nema ake a shafe mu, so ake a ƙare mu, a shafe tarihinmu. Saboda haka Hausawa, zancen ku ce Allah, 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 ku ɗauki makami kuma ku ce Allah, sai Allah ya taimaka muku. Amma muddin ba makami, Allah ba zai taimaka muku ba, domin Allah ne ice ku tanadi makamin. Ba ku bi umarninsa ba, to ta ƙaƙa shi kuma zai taimaka muku? Sai kun bi umarnin Allah, a wannan lokacin Allah zai dafa muku. Kowa ya nemi bindiga. Wanda yake da mace Bafulatana isa keta, shugaban Mali matarsa Bafulatana ce. Zubar da jinin al'ummarsa da iga matan nan kashe ta iyi, tana nan da ranta ba a zai san inda daga ita har 'ya'yanta, kuma ga yana kashewa 'yan uwan nata. Wanda i takarar shugabancin ƙasa a Ghana yana da bala'in farin jini akan matarsa Bafulatana ce, 'yan Ghana suka ƙi zaɓarsa. A Burkina Faso an raba ƙasar huɗu, kashi uku da a hannun Fulani take, yanzu ko unguwa ɗaya tak babu a hannun Fulani. Ku Ku mi niyyar korar Fulani daga ƙasar Hausa. Kowane ba Fulatani ku sani, ku yi makin shege. Za mu kore su. Mu dai mu haɗa kai, musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyarmu da kuma maƙotanmu, 'yan uwanmu waɗanda su ma suna cikin balbalin bala'in Fulani. Ka sani Bahaushe, wallahi tallahi matarka in ba Fulatana ce, in yaƙi ya tashi sai mun kashe ta. Mun lahira za mu kashe ta. Duk wanda uwarsa ba Fulatana ce, in ya tunkare mu za mu kashe shi, in dai ce zai kashe mu za mu kashe shi.
A yaji ya yi wannan abu ma wai ai ba wai wani wannan ba ne ba. Ni ban taɓa ganin inda ake faɗa na ƙabilanci ba a ce wai dan matar ka wai wane ne shi. Duk inda ake faɗa na ƙabilanci, hatta matar taka daga kanta za ka fara. Yawwa. Duk inda ake faɗa na ƙabilanci a duk duniyar nan haka ake. Yawwa, ba wai akan mu ba kaɗai ba aka fara ba.
Ƙwarai.
Daga zarar Fulani sun zo suna kashe mana yan uwa, ba ma sun zo ba, ai me shi musu mana ba. Shikenan babu wani abu na mutunci ko da daidai ƙwayar zarra tsakaninmu da Fulani.
Ƙwarai.
Ɗaukan fansa ne, ɗaukan fansa ne. Kuma ya zama wajibi mu ɗau fansa.
Yes. Kowa tofa albarkacin bakinsa, ina so in rufe odiyon.
Bara mu sarkin yaƙi, ka yi bacci?
Ina tsammanin ya yi bacci.
A zazzaga mana Dan Fodiyo.